Muna fuskantar wasu jerin al'amura masu matuƙar sauri wanda za su iya sauya fasalin taswirar Gabas ta Tsakiya baki ɗayanta. Idan har kana tunanin cewa al'amura sun lafa, to lallai baka ga ainihin hotunan abin da ke faruwa ba tukunna. A yau za mu harhaɗa wasu muhimman al'amura guda uku da suka faru a 'yan kwanakin nan. Ko da yake duk da cewa suna kama da abubuwa masu zaman kansu, amma a hakikanin gaskiya suna sarkafe ne da juna kuma suna nuna tsananin ruruwar wutar rikicin. Lamari na farko shine wani sansanin sojin Amurka ya fuskanci hare-haren bama-bamai kai tsaye daga dakarun juyin juya hali na Musulunci na Iran. Hari ne na kai tsaye ɗauke da saƙonni masu matuƙar haɗari. Sannan lamari na biyu, wani jirgi mara matuƙi wato drone mallakar ƙungiyar Hezbollah ya keta sararin samaniya inda ya yi nasarar farma wata motar sojojin Isra'ila a cikin dazuzzukan Galile. Wanda duka wannan ya faru ne akan idanun sojojin Isra'ila da kuma na'urorinsu na zamani, amma suka gaza mayar da martani. Lamari na uku kuma wataƙila shine mafi muhimmanci a cikin wannan labarin, sannan kuma shine wanda ya fi rushe kalaman farfaganda. Wani baturen Ingila mai ikirarin cewa shi content creator ne, ɗauke da 'yar ƙaramar kyamara, ya shafe sa'o'i 5 yana fuskantar bincike mai cike da firgici a filin jirgin saman Tel Aviv. Daga bisani ya fito yana tona wa duniya asirin yadda ake rayuwa guda biyu mabambanta da kuma ganuwar da ke raba rayuwa da mutuwa. Amma masu sauraro, bara mu fara daga yankin da ke ɗaukar hankalin duniya, wato yankin tekun Gulf. Shin menene ainihin abin da ya faru tsakanin Tehran da Washington? Shin da gaske ne muna dab da ganin za a cimma yarjejeniya, ko ko yaƙi ne gadan-gadan ke ƙoƙarin ɓarkewa? Kwanakin baya-bayan nan sun nuna mana wani yanayi mai ban tsoro, inda Amurka ta kai wani hari kan wata hasumiyar sadarwa a tsibirin Sirik wanda ke lardin Hormozgan na ƙasar Iran. Amma sam Iran ba ta yi shiru ba. Dakarun juyin juya hali na ƙasar Iran sun fitar da wata sanarwa a bayyane, sannan suka mayar da martani nan take. Sun kai hari kan ɗaya daga cikin sansanonin sojojin Amurka da ke yankin, wanda kuma shine ainihin sansanin da Amurka ta kaddamar da harin nata. A nan ya zama dole mu ɗan dakata, domin wannan musayar hare-haren tana nuna mana yadda tsarin kai hari don nuna iko da tsoratarwa ke aiki. Muna magana ne kan tattaunawar da ake yi a ƙarƙashin ruwan bama-bamai. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya fito cikin nutsuwar da duniya ta san shi da ita, yana cewa har yanzu suna ci gaba da musayar saƙonni tsakaninsu da Amurka. Tehran ta bayyana cewa a shirye take ta fuskanci kowanne irin yanayi, ciki har da rushewar tattaunawar gaba ɗaya ba tare da an cimma matsaya ba. Amma wannan ba shi ba ne babban abin tashin hankalin. Babbar girgizar ƙasar ita ce furucin da ya fito daga bakin wani jami'in siyasa na dakarun juyin juya halin Musulunci na Iran. Furucin da nauyinsa ya kai na tarin bama-bamai. Ya faɗa a bayyane cewa a wajen mu mashigin ruwan Hormuz ya fi makaman nukiliya muhimmanci da kima. Shin masu sauraro, kuna fahimtar irin nauyin wannan magana kuwa? Iran tana cewa da Amurka da duniya baki ɗaya ne, ba ma buƙatar bama-baman nukiliya. Ku ɗage batun uranium ɗinmu har zuwa kwanaki 60 bayan sanya hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna. Amma a maimakon haka mu za mu riƙa sarrafa mashigin ruwan Hormuz. Mu ne za mu yanke shawarar wanda zai wuce da kuma wanda ba zai wuce ba. Idan kuma muka ga dama mu tsayar da jiragen ruwan makiya mu kuma sanya haraji a kansu. Wanda wannan a yanzu ita ce ainihin dabarar da suke amfani da ita, wato sarrafa cibiyar makamashin duniya a matsayin musaya na samun kwanciyar hankali. Kuma wannan kwanciyar hankali ba zai taɓa tabbata ba, sannan Iran ba za ta taɓa janye wannan barazana ba har sai da sharaɗi guda ɗaya rak wanda babu ja da baya a kan shi, wato tsagaita wuta a ƙasar Lebanon. Wanda yanzu masu sauraro, Tehran ta danganta makomar yarjejeniyar baki ɗaya akan kuɗaɗenta da aka daskarar da kuma batun tsayar da zubar da jini a ƙasar Lebanon. Amma yanzu bari mu tsallaka cikin ƙasar Lebanon ɗin mu duba abin da ke faruwa a ɓangaren arewa na dazuzzukan Galili. Yayin da jami'an diflomasiyya ke musayar takardu da sakonnin sirri, ita ma ƙungiyar Hezbollah tana da nata saƙon na daban. Wani saƙo ne na bidiyo da aka ɗauka daki-daki wanda babu kokwanto a cikinsa. Hezbollah ta wallafa wani bidiyo mai ɗaukar hankali inda aka ga wani jirgin ta mara matuki yana shawagi cikin lumana, yana sanya ido ya hango abin da zai harba sannan ya kai hari. Wanda abin da aka harba ba wai wani ginin da aka yi watsi da shi ba ne, a'a.
Wata motar sojin Isra'ila ce cike da sojoji a cikin wani sansani a dazuzzukan Galili. Sai dai tambaya shine, me yasa suka fitar da wannan bidiyo a daidai wannan lokacin? Masu sauraro, saboda a yanzu yaƙin zamani ya zama ba kawai yaƙin bindiga ba ne, wani sabon salo ya shigo cikin wannan tsari, wato yaƙin gani da ido. Ku yi tunani a ce jirgi mara matuki zai iya shiga har tsakiyar sojojin Isra'ila, ya ɗauki hoton motar da za a harba, ya kai hari, kuma ya dawo da hotunan har a nuna su a fuskar talabijin. Wannan ba ƙaramar babbar matsala ba ce da ke nuna faɗuwar darajar tsaro da leƙen asirin Isra'ila. Isra'ilan nan da ke alfahari da fasahohin sojojinta, a yau ta gaza taɓuka komai a gaban jiragen da ke shawagi suna farautar motocinta. Wannan hotunan sun tabbatar da abin da Tehran ta faɗa: ba za mu taɓa yarda da wata yarjejeniya a yankin Gulf ba, ba tare da an sasanta batun ƙasar Lebanon ba. Amma yanzu bari mu ajiye batun siyasar soja a gefe, mu koma ainihin abin da ake fafatawa na yaƙin janyo ra'ayin al'ummar duniya. Ƙasashen yamma sun daɗe suna yayata wa duniya cewa Isra'ila ce cibiyar dimokuraɗiyya da ci gaba. Amma shin me ke faruwa da wani matashi ɗan ƙasar Ingila mai suna Hari Jagat, wanda ya ɗauki kyamararsa domin ya je ya gane wa idanunsa gaskiyar lamarin? Hari, wanda ya saba ziyartar guraren da ba su cika samun baƙi ba, ya sauka a filin jirgin saman Ben Gurion da ke Tel Aviv. Ku yi tunanin wannan al'amarin. Wani fasinja ɗan Isra'ila da ke zaune kusa da Hari a cikin jirgin sama ya lura cewa Hari yana goge wasu hotuna daga wayarsa. Masu sauraro, goge hotuna fa kawai. Nan take ku ana sauka, wannan ɗan ƙasar Isra'ilan ya kai ƙararsa wajen jami'an tsaro da zargin cewa yana yin wani abu na rashin gaskiya. Bai bar filin jirgin saman ba jami'an leƙen asirin Mossad suka damƙe shi. Sa'o'i 5 ana yi masa tambayoyi kan tarihinsa, rayuwarsa da kuma manufarsa. Kawai don shi ɗan ƙasar Ingila ne da ya zo da kyamara kuma yana goge hotuna a wayarsa. Amma daga ƙarshe, lokacin da aka bar Hari ya shiga cikin ƙasar Isra'ila, nan da nan ya fara ɗaukar bidiyoyi na tsawon kwanaki 10, wanda ya wallafa a matsayin jerin bidiyoyi da ya sanya wa taken Duniya Biyu. Hari ya ba wa al'ummar duniyar yamma da take bibiyarsa mamaki matuka da gaske. Ya sanya fuskoki biyu kusa da juna. A ɓangaren dama bakin teku ne na Tel Aviv cike da hada-hadar rayuwa, tituna na zamani da kuma mutanen da ke rayuwa a cikin jin daɗi da walwala. A ɓangaren hagu kuma, a tazarar 'yan kilomitoci kaɗan, akwai wata ƙatuwar ganuwar siminti da ke takure rayuwar dukkan garuruwan Falastinawa. Garuruwan da ke rayuwa a ƙarƙashin ƙangin takunkumi, binciken ababen abin hawa da kuma fuskantar mutuwa a kowace rana. Sannan Hari ya ɗauki hotunan ziyarar da ya kai masallacin Al'aqsa, wuri na uku mafi tsarki ga musulmin duniya baki ɗaya, inda ya bayyana wa mabiyansa irin tsauraran matakan tsaro da ƙuncin da ke cikin wannan wuri. Amma hotunan da suka fi girgiza intanet su ne na ganuwar da suka raba garuruwan. Hari ya tsaya a gaban ganuwar, sannan ya nuna zanen da ke jikinta, ya ce wa duniya waɗannan ba kawai zane-zanen kwalliya ba ne, kukan ƙuncin rayuwa ne na yau da kullum da Falasɗinawa ke ciki na tsauraran dokokin da ke takura rayuwarsu da kuma motsinsu a yankinsu. Wanda comment ɗin da mutane suka riƙa yi a ƙarƙashin bidiyon Hari ya zama wani tamkar wani wawan mari ga farfagandar Isra'ila. 'Yan comment section sun yi ca a ƙarƙashin bidiyon, inda har wani ya ce abin dariya ne yadda ake wata rayuwa daban a ƙasar ku wanda ba kwa ganinta. Mutane suna rayuwa cikin jin daɗi tamkar babu wata mamaya ko zubar da jini da ake yi, wanda wannan ya zama kamar harbin iska ne ga Isra'ila. Yayin da shi kuma wani ya rubuta a taƙaice cewa ido sam baya ƙarya, ga asalin tsarin wariyar launin fata da mulkin mallaka na wannan zamani dumu-dumu a gabanmu. Shin a yanzu, masu sauraro, kun fahimci yadda zanen al'amuran suka harhaɗe tun daga sansanin jiragen yaƙi da ke ci da wuta a yankin tekun Gulf da kuma tattaunawar yanke ƙauna a kan mashigin ruwan Hormuz zuwa ga jirage marasa matuka da ke fuskantar sojoji da dazuzzukan Galili? Gaba ɗaya suna ƙaryatawa ne tare da karya darajar tsaron ƙasar Isra'ila, har zuwa ga kyamarar matashin baturen nan da ta ruguza bangon shirun da ake yi, ta kuma fallasa gaskiyar wariyar launin fata da kuma ganuwar siminti wadda a bayanta ne akwai kwatar zubar da jinin Falastinawa. Masu sauraro, wannan ita ce Gabas ta Tsakiya a yau. Wani dutsen wuta ne da ke ruruwa da kowanne ɓangare.
Wanda babu wanda zai iya sake ɓoye gaskiyar abin da ke faruwa, ba ta hanyar diflomasiyya ba, ba ta hanyar na'urorin tsaron sararin samaniya ta Iron Dome ba, ko kuma ta ɗakunan binciken sirri na Mossad a filayen jirgin sama. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.